Menene hukuncin cilla yatsa da mutane suke yi idan sun gama karanta tahiyya?
Na'am, cilla yatsa wannan gaskiya bai daga cikin abu na addinin Musulunci, bai daga cikin addini. Wannan kamar dai wata al'ada ne kamar ra'aitan nasa.
Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a gidan TV mu na Maga TV 3. A ci gaba da shirin da muke gabatar muku na musan addinin mu, wanda ni Yunus Maga nake gabatarwa. Cikin ikon Allah ga mutane da bakoncin
Malam Yahaya Bello.
To masha Allah, Malaya, menene hukuncin kaɗa yatsa da ake a cikin tahiyya cikin sallah? Sannan menene hukuncin tsaye da yatsa da ake yi? Da yawa daga cikin wasu mutane idan sun gama karanta tahiyya suna cilla yatsotsinsu guda 10 idan sun gama karanta tahiyya. Sannan Sheik, idan na gama karanta tahiyya, wannan ɗage hannu da na yi, zan sauke hannuna ne ko kuma sai na jira liman ya yi sallama? Wannan muna so Sheik ya mana ƙarin bayani akai insha Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Magana ta ɗaga hannu a cikin tahiya ko kuma ɗaga yatsa a cikin tahiya, wannan ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yana tahiya yana ɗaga yatsansa, wannan yatsa da ake ce mata as-sabbaba, wannan yatsa yar manuniya, yana ɗaga ta a cikin tahiya. Sai dai malamai sun samu saɓani, shin ana kaɗa ta ne ko ba a kaɗa ta? To kaɗa tan shine Malikiya sun tafi akan ana kaɗa ta yaminan wa shimalan, gefen hagu da gefen dama. Amma yadda malamai suka tafi shine hadisin faɗin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yakan kaɗawa ne lokacin da yake addu'a a cikin tahiyan, lokacin da yake addu'a. Wasu kuma suka ce lokacin da yake cewa assalamu alaika ayyuhan nabi, zuwa wannan sallama da ake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiya. To malamai suka ce a wannan lokacin yake daga, yake karkada wannan yatsa. Wannan shine ya inganta, ya tabbata a cikin hadisin manzo, ya inganta a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana aikata haka, wannan sunna ne.
To masha Allah, sai tambayar mu na gaba, menene hukuncin cilla yatsa da mutane suke yi idan sun gama karanta tahiyya?
Na'am, cilla yatsa wannan gaskiya bai daga cikin abu na addinin Musulunci, bai daga cikin addini. Wannan kamar dai wata al'ada ne, kama a wannan kama ra'aitan nasa. Muna ganin mutane ne suna aikatawa sai ake aikatawa. Amma wannan bai daga cikin abubuwa. Kawai manzo Allah idan ya gama tahiya ya yi addu'o'i, kawai abin da yake sallama yake yi a cikin sallah. Wannan abun bai daga ciki, shine ake ce masa, wasu malamai sukan ce ire-iren irin wannan shine kamar bid'atul idafi. Jingina wani abu cikin wani abu. Na'am.
Na'am. To masha Allah, tambayar mu na gaba, idan ka gama karanta tahiyya zaka sauke hannunka ne ko kuma sai liman ya yi sallama sannan zaka sauke hannunka?
Eh, idan ka gama karanta tahiya kai ba za ka sauke hannunka ba. Yawa, ko kuma ai ka riga ka gama, saboda wannan tsaga hannun ma wasu malamai suka ce ba za ma ka ɗaga ba sai lokacin da za ka yi addu'a. Wasu kuma suka ce a'a, za ka ɗaga hannun ne a ciki kamar yadda muke aikata. Shi yasa yanzu idan mutum ya riga ya je Saudiya za ka samu ba sa ma ɗaga hannun wasu mutane da dama. Za ka samu mu masu ɗaga hannun kamar 'yan yankin nan na Afirka ne haka za ka gani. To idan baka san abin a ilmance ba sai ka zata kamar abin namu ne, sai daga baya in ka zo ka bincika, dan daga baya sai da ni gaskiya na bincika na ga yadda abin yake, haka yake a ilmi. Da haka za ka jira liman idan ya yi sallama sannan kai ma kai sallama, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya muku limami ne saboda ku yi koyi da shi ko kuma ku cika abin da ya cika. Wannan shine.
To masha Allah, ƴan uwa masu albarka, wannan shine abin da ya shafi kaɗa hannu ko kuma tsaye da yatsa a cikin tahiyya. Yana da kyau mu yi koyi da dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya isar mana da sako da shi. Insha Allah wannan shine. Kada ku manta ku mana subscribing na channel namu a YouTube channel, sannan ku yi mana sharing dan al'umma su karu. Mun gode.